يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يعلم ما كان وما لم يكن إذا كان يعلم كيف يكون. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى أهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina ƙara jaddada godiya da jinjina da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda alkhairinsa ya daɗu ya yawaita, wanda cikin ƙaddartawarsa a wannan dare na Lahadi, maraicin Alhamis, maraicin Asabar, ya ƙaddarce mu da kasancewa a cikin wannan gari mai albarka na Acida, a unguwar Kasuwa, ƙaramar hukumar mulki ta Wurno, a cikin jihar Sokoto. Haɗuwa ta munasaba ta ɗan uwa Abdulrashid Bello da ya samu ni'ima ta ƙaruwa ta yin aure. Kamar yadda ɗan uwana ya gabata ya yi addu'a ta alkhairi da neman albarka ga wannan aure, nima ina addu'a irin wadda ya yi, Allah ya sanya ma wannan aure albarka, Allah ya haɗa hankulansu, Allah ya sa mijinta ne daga nan duniya har aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya ba ta dacewa ita amaryar shi da kasancewa jagora na matansa na hurul aini gidan aljanna. Malamai sun gabatar da ni a matsayin wanda zai yi karatu na biyu bayan ɗan uwana ya yi sharan fage, ni ma an ce ɗan ƙara sharawa ta yadda in malamanmu suka biyo baya sai su gabatar da wa'azi, inda kurakurai suka afku sai su gyara mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna dacewa da karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, mu dukan mu Allah ya ba mu ikon aiki da daidai. Babu ilimi sai aiki da shi. Dan uwana ya gabatar da wa'azi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi baki ɗaya. Ni ina so in amfani da damar da aka bani tare da amincewar jagoran mu, jagoran tahiyyar mu, in gabatar da shawarwari zuwa ga ango. Da haka malamai za su yi wa'azi, mu almajiran su shawarwari za mu ba da. Shawara ta ga ango da duk wani mai aure, da wanda ka shirin zama ango, da wanda yana hahaɗawa, da wanda bai fara shiri ba, da wanda ma ya daɗe ciki, da mai mata guda, da mai mata biyu, da mai mata uku, da cikakke wanda adda mata huɗu gaba ɗaya yana shigowa cikin wannan shawara. Da haka shawarar ta ƙunshi kowa da kowa, da ni da alaramma da Malam Khalid da kowa da kowa ya shiga ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon sanyawa a cikin mizani na aiki. Ya kai ango, ko in ce ya kai mai girma ango, domin yanzu kana da girma ƙwarai da gaske.
Nauyi Allah ya azama, Allah ya baka ikon jisuwa. Babban ƙari na yi? To masha Allahu. To babban abin da ya kamata a riƙe wanda an riga an san da shi kuma ana kai shine haƙuri. A gidan aure babu kama haƙuri, a rayuwar duniya babu kama haƙuri, rayuwa ta karantarwa babu kama haƙuri, rayuwa ta nema babu kama haƙuri. A cikin kowace irin mu'amala, a cikin kowane irin yanayi, a cikin ko'ina ka samu kanka, shi haƙuri shine gishirin zaman duniya. Idan babu haƙuri, babu abin da mutum zai iya ribata. Shi yasa ma idan aka ɗaura aure aka zo da ango, da a ce Malam Abdulmalik mata Abdulrashid, da a ce mata ta farko ce za a wanke shi, sadda an ka wanke shi, huɗu ba da iyaye da malamai da limamai suka yi mai bayan an wanke shi shine ka yi haƙuri da matarka, ka yi haƙuri a zamantakewarka. Ita ma amarya an shirya ta tsab za a kai ta gidan miji, abinda uwaye suke mata huɗuba shine ta yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Domin zama in an ce zo mu zauna, an ce zo mu saba. Zamantakewa tsakanin halshe da haƙori ma wata ran akan samu saɓani, akan samu matsala. Haƙori ba su duba zamantakewa su tare kullum ƙamshi cikin baki ba, sai su cije halshe. To bale rayuwa ta yau da gobe wadda aka haɗu daga baya. Shi haƙuri yana da romo, yana da fa'ida, yana da ɗimbin lada mai yawa a wurin Allah. Kamar yadda ka san azumi bai da iyakancewa ta lada a wurin Allah, shi ma haƙuri bai da iyakancewa ta lada a wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala ce su masu haƙuri Allah yana ba su ladar su ranar alƙiyama ba tare da ƙididdigewa ba. Shi haƙuri yana ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci duk wanda ya rasa ɗaya daga cikinsu, duk wanda ya rasa su yana daga cikin hasarari. Allah subhanahu wata'ala cikin suratul asr yake cewa wal asr innal insana lafi khusr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal asr, ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, lallai dan adam yana cikin hasara, duk dan adam yana cikin hasara. Sai Allah ya sa ya togaciya ya ce illal ladhina amanu, banda waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi wa junansu wasiya da kuma haƙuri. Shi haƙuri wanda duk ya rasa shi to ya rasa wani yanki na jin daɗin duniya. Wanda duk ya rasa wannan haƙuri a zamantakewarsa ta yau da gobe, a zamantakewarsa ta gidan aure, to ya rasa wani gibi mai yawa wanda ba zai iya cike shi ba. Idan muka duba hadisin as-sahabiyul jalil Abdullahi bin Amr bin As, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai, sai ce musu sayadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, yanzu wani dan aljanna zai shigo wurin ga. In kana zaune aka ce dan aljanna zai shigo, me za ka yi? Ka mai da hankalinka ka ga ta ina zai shigowa kuma wani na, dan ka san menene yake aikatawa kai ma ka aikata. Haka sahabban manzon Allah suka yi. Da ya shigo sai suka ga ba sayyidina Abubakar bane, ba sayyidina Umar bane, ba sayyidina Usman bane, innahu faqirun min fuqara'il Madina, wani ne cikin sahabbai talaka daga cikin talakawan garin Madina, ba a ko san shi ba. An kwana biyu ana zaune, manzo Allah sake cewa yanzu dan aljanna zai shigowa. Sai suka yi kirdado ina yake, ana dubawa wancan da ya shigo shekaran jiya ko yanzu sai ya sake shigowa. Aka maimaita haka na uku. Abdullahi bin Amr bin As ya ce to lallai shi bai bari a bashi labari, dole sai ya bi wanga bawan Allah gida, ya yi mai tauriya, Ya isko shi, ya zauna da shi don ya gani shin wace irin ibada ta yake Allah manzo Allah sallallahu yake ambatonsa a matsayin dan aljanna. Abdullahi bin Amr bin As ya same shi gida, ya ce sun samu matsala da mata ta, ya baro gida da Allah ya bashi mafaka ya kwana wuri ne. Ya ko bashi mafaka, ba ko na kowa ne, kuma ya ci sa'a inda zai kwana nan zai kwana. Sai ce yau babu batun kwana, lissahi ya gane ni in ƙirga shin raka'a nawa ta shi kai da daddare, dan nima in rinka yin irin ta, ko ni ma zan samu irin abin da ya samu na shiga aljanna. Dare yayi, Abdullahi bin Amr bin As bai kwana ba, irin kwanan nan na zomo, ijiya guda buɗe, ijiya guda ruhi. Yana son ya lissafa raka'a nawa wannan bawan Allah yake yi. Bawan Allah na ya sha kwana ya shanta ke sahi. Sai ya tawa ya ce okay, to shi irin wannan na waɗanda ba sallar dare suka yi ba, kila azumi suka yawaitawa. Aka kawo abin karin kumallo, bawan Allah ne ya ce ma Abdullahi bin Amr, bismillah mu karya. Ya ce to shi dai bai kwan yana sallah ba, kuma na ga ba azumi shi kai ba, to bari mu ga wanda za a yi gobe, wataƙila irin waɗannan na wayanda ya sun yi ba su yi gobe. Gobe ta yi, bawan Allah ga ya kwan yana kwana, in yini yana cin abinci ne. Aka yi kwana 3 ana wannan. Abdullahi bin Amr ya gane cewa wannan wa ba za a gane abin da annan ba sai an hito mai kirid da mijin ta bature shine man to man ko. Sai ya tambaye shi, ni ma ba matsala ni samu da iyali na ba, na zo ne domin kaji kaji abin da ya faru. Manzon Allah ya ce mana dan aljanna zai shigo, ka shigo, ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sau uku ana haka, shi yasa ni taho in ji mina na ka kai. Ya ce to wallahi ka dai gani da idanunka, ni dai ba kwana sallah ba, kuma ni ba yini azumi ba, wataƙila ma kai ka ni ƙoƙari wurin yin wa'annan ibadun, amma in manzon Allah zai ambace ni da zama ɗan aljanna, wannan ba zai rasa nasaba da cewa ban taɓa kwana da wani ba cikin rayuwata. Haƙuri ne, haɗa hushi ne, yahiya ce. Haka ake so mutum mai magidanci ya mu'amalanci matar shi. Wannan fa mutanen da suke mu'amala ta rayuwa yau da gobe bai kwanda kowa cikin rai ne ba, to ai min babu aula kai da kake tare da matarka ta sunna, wadda kake burin ta jagoranci matanka na hurul aini gidan aljanna, wadda take da rauni, kai ya fi cancanta ka zama mai haƙuri, mai yahiya, mai huce hushi. Amma za ka samu wani ya ƙullaci mata ta fiye da wata guda ko magana ba su yi, gaba suke yi. Ni na ga wani miji da mata sun yi wata 6 ba su magana. Wai tana da hita, in lalura ta kama ta, sai ta rubuta mai ga takarda, ina da hita zuwa gidanmu gobe ƙarhe 8, sai ta aje mai bakin gado. Shi ko iya gani sai ya ɗauki kuɗin agwagwa ya aje mata, sai ce ki tabbata ke dawo ƙarhe 6 daidai. Wani umar hankuri shi da ya irin wagga, Allah ya sa ita matar ta san hannunta, yana hushi yana ƙarawa, da ta ɓata mai da sai ya ƙi hankuri, sai ya ƙaurace mata, sai ya koma kwana ƙasa. Gagaro nan gudan ƙato cikin ɗaki, amma shi da gida ne, wai shi hushi ya kai ƙasa ya kwana. Sai ta ƙyale shi. Da dare ya yi, sai ta ci wanka, ta sha kwalliya, ta sha turare, ƙamshi na tashi ko ina cikin ɗaki. Ta biɗuri ta kwance ta saman gado. A kan makallawa yana can kwance ƙasa, yana huci yana ƙarawa, ƙamshin turare yana narko mai zuwa ƙasa inda yake. Can dare ya kai dare, ƙamshin turare yana mai kwana. Jiya muna masallacin Juma'a, liman yana wa'azi akan tabarruj na mata, ya ce wallahi ya shiga motar kasuwa shi da kai ne, an ka sa wata mace gaba ta sa wani turare, irin iskan mota yana bugowa. Ya ce bayan aje ta kwana ne 3 yana jin ƙamshin turarenta, kwana 3. Kai ka san turaren kala-kala na, iri-iri na. A kan makallahu yana hushi yana ƙarawa, ƙamshin turare yana isko shi yana duka hanci ne. Can ɗin sai ta ji mutum rugugugu saman gado. Ya hanka daga ina? Ya ce ai waɗowa ne, runtumowa ne. To abin mamaki jama'a, shi ana haɗuwa daga ƙasa zuwa sama. To shi abin ban mamaki, duk wani ji da ya kai, da wani zahi da ya ji, da kumburi da numfashin da ya kai, duk sai ta yi magani ne cikin hikima. Ba haka ake so ba, ba sai matarka ta biɗi hanyoyi Da za ta iya yi ma dubara ka yi haƙuri ba. An ka ce kwattu ba don waya ba lada, ka yi haƙuri, ka nemi lada haƙurin a wurin Allah subhanahu wataala. Rayuwa ta duniya rayuwa ce ta haƙuri. A zamantakewa na aure, abu na biyu shine rayuwar aure tana ƙara daɗi, tana ƙara danƙon soyayya idan miji yana muhimmantar da matar shi. Ka muhimmantar da ita da neman shawararta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shawara da matarsa a rayuwarsa, a mu'amalarsa ta yau da gobe, a mu'amalarsa ta rayuwarsa ta addini, yana neman matansa shawara, yana shawara da su. Shawara da matarka yana ƙara nuna mata muhimmanci a cikin rayuwarka. Kai koda ba za ka yi amfani da shawararta ba, ka nemi shawararta. Menene laifin yau ka ce uwar gida, shin mi kika so a dafa yau cikin gidan ga? Kullum kai aka tambaya, yau ka ce kayan son shinkafa da miya, gobe ka ce kayan son dafa duka, jibi an ka tambaye ka, ka ce mata bari sai na ta wurin aiki, ina tunanin abin da nika so a yi. Shin yaushe za ka bata zaɓi? Ka bata zaɓi na abincin da za a yi, zai sa ta ji daɗi wurin dawa abincin. Za ta yi ƙoƙari ita a wurin nata zaɓin ta zaɓi abin da zai yi ma daɗi. Wata ran ma in za ka hita, ce mata uwar gida cikin kalar kayan ga daga ran zaɓanmin wa'anda zan sawa, hitan nan da za ka yi da kwalliyar nan da za ka yi, ko da da yin ta kai hita, wallahi ita jin ta kai wannan yinin nata na ita an kawashi. Muhimmantar da ita ne za ta ji cewa tana da wani tasiri a rayuwarka, tana da muhimmanci a rayuwarka da har za ka nemi shawararta a cikin rayuwa ta yau da gobe. Rayuwa taka, abin da ya shahe ka, abin da ya shahe mu'amalar ku, abin da ya shahe zamantakewar ku, a nemi shawarar su. Wannan yana ƙara nuna muhimmancinta a cikin rayuwarka. Yana da kyau magidanta su riƙe ainihin tausasawa ga iyalansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin koyinmu, farin jakada, ya kasance mai koya muna tausasawa ga iyalai. Manzo Allah yana tausasawa ga al'umma, yana tausasawa ga iyalansa. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin gida, sai ya isko matarsa Safiya bintu Huyayyi tana kuka, hawa yana kwarara daga cikin idanunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daura hannunsa mai albarka a saman kanta, yace me ya same ki yake sahibata? Daurawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa akan kanta, take cewa sai idanuna hawayen da ke kurara ya da kasan an yi ruwa an ɗauke suka tsaya cak, saboda manzon Allah ya dawo kanta. So nawa kan nemi iyalinka me ke damunki? So nawa kai yi farin ciki da farin cikin iyalinka, kai yi bakin ciki da damuwa da bakin ciki da damuwan iyalinka? Wani babu damuwa ta da ita, tana cikin farin ciki, tana cikin saɓanin haka, shi wannan ba matsalar shi bace. Yana da kyau magidanta su kula da yaba ma iyalansu. Ta yi ma abinci, ka ce abinci ya yi daɗi. Ta yi ma kwalliya, ka ce kwalliyarki ta yi kyau, ta yi adonki ya yi kyau. Ka yaba ta, ta ji daɗi. Ka ce wai duk duniyar ga ko ke ta a watan da ya ka haska ko ina da ko ina, don naga yau ke cika mai idanu da haske. Wannan yana ƙara shajja'a ta akan yi ma kwalliya, amma kullum an yi kwalliya baka koya ba. Wani bawan Allah fa shekara ta kusan 40 tare da mata ta, amma wanga ya ci abincin mata ta ya ci abinci ya yi daɗi, wallahi bai taɓa ba. Irin wannan munasaba aka yi wa'azi masallaci, liman ya ce a rinka yaba ma mata don Allah, in sun yi kwalliya a ce sun yi kyau, in sun yi abinci a ce ya yi daɗi. Ya matsa ya koma gida, da koma wata gida ce a kawo abinci, aka kawo abinci, yana kai loma harko ce kai billahi lazi abincin ga ya mugun daɗi. Matar tana riƙe da luddai, da ta mai luddan nan ga kai sai da luddai ya kare. Ta ce shekarar mu 40 da kai, dan kana minahikin Allah baka taba cewa abinci na ya daɗi ba, sai yau da ban yi abinci ba na an so abinci makwabta. Kun ga yana abin da abin ya jawo. Kuma tana abincin ga mai daɗi amma bai taba yabawa ba. Yau sai ya to ya yaba kuma an ka samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin abubuwa da suke ƙara danƙon soyayya a cikin zamantakewarsa da iyalinsa, irin sumbata iyalinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, in ya dawo gida menene yake farawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya dawo gida ne, Nana Aisha tace abin da yake farawa shine ya shusu fahu bisiwak, yana fara goge bakinsa da asawaki.
Saboda tsaftan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo gida, saboda ya san yana mu'amala da iyali ne ta kusa, sai ya fara goge haƙoransa. Duk wani datti da raɗewar da an kai ba a ce ko ƙala ba, da raɗewar da baki bai ci komi ba, in manzon Allah ya goge bakinsa sai baki ya dawo tattattas, saboda tsalki da tsafta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake son mazaje su kasance. Wani wa cikin gida ne bai san ya kwalliya ba, in ka ga ya sha tazarce, ya sha kube, to yana da ɗaurin aure ko masallaci yayi. In dai zaman gida zai yi, yana da wata tsohuwar jallabiya tun wanda ya tuzurantaka da ita, jallabiya ta sha mawalki, ta sha mawalki, wani lokaci ko sallah ba a yi da ita, wai ta zaman gida, bai yin kwalliya ga iyalai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba. Manzon Allah yana yawan goge bakinsa. Wani bawan Allah ana ce mai manzon Allah yana yawan sumbata iyalinsa. Sumbata tana ƙara danƙon soyayya, sumbata tana ƙara jawo mata ta ƙara zamewa mafi kusanci ga mata ta. Yace shin da Allah dai a karmakallahu mi as sumbata ga da aka hodi? An ga ce to ai sai an ka samu wani wanda ya san karatun ba iri na ba, sai mai bayani kwatta hilla dalla dalla da fa'idar da komi, bai ɓoye mai komi ba. Ya ce ka ji abin da ake nuhi da sumbata. Buɗar baki ne sai tudda na yau, ya ce amma kai ka gane ka mugun ƙazami kake, baki ne kullum goro, bai goge baki ne, haƙori sun yi jawur, babu daɗin kallo. Bai san wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan aure albarka. Abinda na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Inda kurakurai suka abku, Allah ya shafi a cikin zukatanmu da littafanmu. Malumanmu za su taho masu experience da su ƙara faɗaɗa bayani insha Allah. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha.